Kaga abin da ake so a maida arewa, a cikin gari babu security, a ƙauye babu security, a jeji babu security. Wallahi wata mata na ga tana faɗar wani abu, hankali na sai da ya tashi. Bandit suka kama su, da suka kama su, matar a gaban 'ya'yanta aka cire mata kaya, aka cire mata brazier, aka yi jima'i da ita. Dan Allah, dan Allah, wannan mai ta aikata da za a yi mata wannan? A gaban 'ya'yanta mata aka tuɓe ta, aka cire mata brazier, kuma aka kwanta da ita, saboda in ba ta yadda an kwanta da ita ba, kashe ta za a yi. Amma shugabanni suna kallo, sai su rena muku hankali, sai wai a je a yi sulhu. Kuma an je sulhun, wanda aka yi sulhu su ce wallahi ba za su saki kowa ba sai an ba da miliyan 2 2. Ko gani a media ba, sai an ba da miliyan 2 2 sannan za su ke su. Wane irin sulhu ne wannan? Allah ta yi a kashe su in ba za su daina ba. An yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, haka Allah ya ce. Dokar Najeriya kuma ta ce duk wanda ya taba public safety, public order, public morality, public health, right of others, shi ma wannan a breaching constitutional right ne shi. This is what you supposed to do, Mr. President. Shi ne abin da ya kamata, amma ba za a yi ba. Me yasa? Saboda talaka ake yi wa, kuma talakan sun kasa ganewa. Alal aƙalli mun ku ringa tashi cikin dare kuna musu mummunar addu'a, ya halatta. Ku ga abin da Allah zai mu mai da al'amarin gaba ɗaya zuwa ga Allah. Ba mu da tsimi, ba mu da dabara, babu wanda zai mana, mun gamsu. To amma Allah yana nan. Idan aka zalunce ka, kai addu'a, ka ɗaga hannu ka ce Allah ya isa, Allah ya saka ma. Allah rantsuwa yake na ta wallahi sai na saka ma ko ba yanzu ba. Me yasa ba za mu yi addu'a ba? Mu yi addu'a a cikin sujuda, mu yi addu'a cikin dare. Wannan shine ya kamata. Aka kama waɗansu mutane wajen 60, aka ce sai sun biya kuɗi, suka tara miliyan 50. Da ya ƙarshe wani ana ce mai ko na Sadiya ne ko waye, ya yanka mutane 30 da wani abu. Da ya ƙarshe ma sai zo sai ce ma kai yankawa ne, kai yankawa ne. Mutum huɗu ne kawai ba su ba. Tsakani da Allah, ana so a maimai da ƙasa babu gwamnati saboda rayuwar ƙarya, kuma a ce ba za a yi magana ba. Wai mun zo muna magana, wani kuma yana kiran gwamnati ta kama mu. To tare da ba ta kama mu ba, to sai me? Na an kama ka sai me? Ba wani abu. Wata ran dai dole za a sake ka. In an sake mu kuma za mu ƙara, in an ƙara sakin mu za mu ƙara. Idan ka taɓa ganin addini ana yin sa da wasa ne? Ai wata ran sai an daƙume ka, an saka a sel, ka je can kuma ka ringa wani sel wa'azi, kai musu wa'azi, kai musu bayani dalla dalla na prison kai, sorry, ke ciki kenan. Mutane su rayu akan ƙarya, musamman a harkar siyasa. Kaga mutane suna rayuwa akan ƙarya, suna kare ƙarya. Dan jam'iyyar ka yayi sata, ba ɓarawo ba ne, wannan kishin al'umma ne. Dan wata jam'iyya ya sata, shi kuma ɓarawo ne. Sai abin ya zama rudu ne, ana jan mutane ne da ƙarya. Al'umma ta zama ba ta da gata. Duk wanda ya hau kan kujerarta to dukiyarta zai lalube. Ana rayuwa akan ƙarya. Har yanzu za a zo a ce ma a cikin shugabannin da suka jagorance ku daga 1999 zuwa yau, waye ba ɓarawo ba? Zai wahala ka samu mutum sama da ɗaya, biyu, uku. Shi sa ba inda aka fi sanin court order sai a wannan zamanin. Ya sata za a kama shi, ya je court order. Shi ma ya sata za a kama, ya je court order. Ko mu talakawan mu ne muke zuwa mu ba su kariya. Za ka kare mutum, ka san akan ƙarya ka kare shi. In ka je gurin Allah, gaya Allah ne. Kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah. Allah ce mu zama masu gaskiya. Duk wanda za ka kare, ka kare shi akan gaskiya. Kuma sai Allah ya batar da tunaninmu, sai ga matashi ya je yana kare wani. Wanda kake karewa yana samun kuɗi, sai ya nema wa ɗansa abin sana'a, ya nema masa mota, ya nema masa gida, ya mai aure. Kai kuma kana nan kana yawo akan titi. In sun gan kaɗan ma garu ma, sai su baka ƙwaya, su baka makami. In suka ga dama za a yi by election wani guri, su tura gurin su ce ka kwana. Yayansu suna can suna bacci.
Kuma duka kakkace wane ne yake, wane baya yi. Shi sa rigimar daba a garin nan ba lalle ba ne a iya kauda ita da kwacen waya, saboda gwamnati na tara 'yan daba, 'yan adawar gwamnati na tara 'yan daba, duka suna yi. Mutanen da za a haɗu a yi maganin kwacen wayan nan fa ya salwantar da mahaddacin Ƙur'ani, ya salwantar da graduate, ya salwantar da wanda yanzu yake digiri, ya salwantar da ɗan kasuwa, ya salwantar da mutumin kirki, duk saboda wannan harkar daba. Ko ba wanda suke ɗaure musu gindi daga gwamnati sai 'yan adawar gwamnati, su suke ɗaure musu gindi, saboda sun san su ba za su taɓa su ba, ba za su taɓa 'ya'yansu ba, ba yadda za a mota suke yawo su da haka kowa a je a kashe. A nan ɗan barafin mutum ya fito sallar asuba, ya taho da waya sai yana haskawa, kawai wani yaro ya je buga mai wuka ya ɗauke ta. Magidanci yana da mata, yana da 'ya'ya, kai kawai wani zaune gari banza baka san ma inda kake ka je ka kashe mutum. Matacce ya kashe raye. Kuma duk kiran da za ku yi da gwamnati ba za su yi maganin su ba. Don me? Gwamnati na so ta yi amfani da su an zo zaɓe su ci zaɓe. 'Yan adawa na son amfani da su an zo zaɓe su ci zaɓe. Da haka rayukan al'umma ba komai ba ne. Me ya jawo wannan? Saboda ba ma haɗa kai mu kalli duk mutumin da bai da gaskiya mu damfara shi da ƙasa, gobe sai ya gyara. Da haka rayuwar ƙarya ake. Wa khuttun yanzu Allah magana salatul fati. Wani ya ce duk Jawahirul Ma'ani ba a ce wai salatul fati ta fi alƙur'ani ba. Yanzu bari mana tambaya. Idan na zo na ce dala guda ɗaya, dala Amurka guda ɗaya daidai take da neran Najeriya 1,500, wane ne fona a ciki? Ku ba na ansa mana. Ashe dala ta fi kima, tunda dala ƙwaya ɗaya daidai take da naira 1,500. Ba na buƙatar na ce dala ta fi naira. Wannan bayanin ya tabbatar min da cewa dala ta fi naira. To wannan Salatul Fatih malamin nasu ya faɗa, ya ce duk wanda ya faɗe ta sau ɗaya sai ya je lahira bai shiga aljanna ba, wai a ranar alkiyama ka riƙe kwalar mai ita kai rigima da shi. To ka gama zuwa baka shiga aljanna ba, wace rigima za ka tsaya? Ai gwanda a yi ta a nan ta ƙare. Ba gwanda a yi ta a nan ta ƙare ba? To sannan a ciki suka ce, da suka ce daidai take da Ƙur'ani sau shida. Sau shida. Daga baya suka ce daidai take da Ƙur'ani sai 6,000. Dan Allah nan an ce tafi Ƙur'ani ko ba ce tafi Alƙur'ani ba? An ce tafi Alƙur'ani. Ka nuna cewa ga wata shari'a, ga wani abu a addini da ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan matsayinsa kafirci. Shi yasa za ku tuna karatunmu da ya wuce wanda mu ƙare ba, na ce babu wasu mutane na rantse da suke cikakkun makiya annabi sallallahu alaihi irin yan bid'a. Wani muna koyarwa tare da shi sai ya ji haushi, sai turo min kilif din, ya ce malam wannan abin da kuke yi ba daidai ba ne, kaza kaza kaza, ya gama surutunsa. Da na tayi sai na dinga tattaro inda yan ɗariƙa suke ce mana, su ce wahabiyawa, su ce salafiya, su ce yan izala, su ce Ahlus sunna. To duk da su suke, mu ne wahabiyawa, mu ne yan izala, mu ne Ahlus sunna, mu ne salafiya. To kun ce duk waɗannan makiya annabi ne. Sai na tattara kilif kamar 5 zuwa 7 na tura masa, na ce su waɗannan daidai suka yi. To da haka sautin da zai turo min shine Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Lokacin da suke ce mana mu makiya annabi ne fa, ba mu yi abin da ya kama da ƙiyayyar annabi ba, amma su suna yin abin da yake ƙiyayya ne ga annabi. Amma mu sai mai domi shiru su ce mana makiya annabi. To shi sa daga yau in zan yi adiresin su, zan yi adiresin su da cewa su makiya annabi ne. Me dalili? Manzo Allah ya kawo salatul Ibrahimiyya, kun kawo naku. Manzo Allah ya kawo Qur'ani, kun ce kuna da salatin da yafi so 6,000. Yadda ake rufe ido a annabi biyayya, kuma ku rufe ido ku yi shehunan ku biyayya. Har ma kuna ba wa shehunan naku matsayin da ba lalle ba ne ku ba wa annabawa ko ku ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan duka munafunci ne.
Kar kai duka abin da zai fitar da kai da addini. Wallahi addinin gaskiya shine Allah ya ce, annabi ya ce, akan fahimtar sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in. Kuma hatta malaman da suke yawo suna cewa wai a haɗa kai, eh, za a haɗa kai, amma akan me? Kuna nufin haɗin kai ɗan faira ya ce shi Allah ne, ai shiru a ƙyale shi? Dan shi'a ya ce sahabbai kafirai ne, ai shiru a ƙyale shi? Wani ya zo ya ce salatul fati ta fi qur'ani sau 6,000, ai shiru a ƙyale shi? Dan Kala Kato ya zagi hadisin annabi, ya zagi annabi, kuma a ƙyale shi, a ce duka ai so ake a haɗa kai. Idan za a haɗa kai, za a haɗa kai ne akan hablullahi, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Malamai suka ce hablullahi shine kalmar la ilaha illallah, shine al-islam, shine al-qur'an. Akan wannan za a haɗa kai. Za a haɗa kai ne akan Allah ya ce, annabi ya ce. Duk abin da kake yi wanda babu aya alqur'ani, babu ingantaccen hadisi, to za a rushe shi, a tabbatar da abin da yake da aya ko hadisi, shi ma kuma akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. In akan wannan ne za mu haɗa kai da kowane irin musulmi. Amma in ba haka ba, lakum dinukum waliya din. Ku ba hanyar ku, mu bi tamu. Allah ta'ala shirya da mu.